A wannan zamanin hanyoyi ne na lalacewa, hanyoyi ne na ɓata, amma za ka ga uwa tana ƙarfafan ɗanta ko ‘yarta a kayi, matuƙar ana samun kuɗi, matuƙar za a samu abin da za a kai bakin salati. Hanyar nan amin halalin amin haram, hanyar nan ta halal ne ko ta haram ba damuwarsu ba ne ba, matuƙar dai za a samu kuɗi, to ba za su taɓa tambayar ya aka yi yaran suka samu kuɗin ba. Matuƙar dai sun samu, in mata ne in mutuncinsu suka sayar, in yaro namiji ne in ƙwaya yake siyarwa ko sata yake yi, in dai har buƙatar su za ta biya, to ba su damu ta ina ya samo wannan kuɗin ya zo ya biya musu buƙata ba. Zuciyar al'ummar mu ta yi rauni, talauci, baƙin talauci ya yi tasiri a kanmu, zaluncin shugabanni ya buɗe ƙofofi masu yawan gaske na yaɗuwar ɓarna a cikin al'umma, har an kai matsayin da ana samu a wani sassa na arewacin ƙasar nan ana yawo daba-daba na matasa, ana yi masu ɗauri na karatu, ana gayyatar su zuwa ƙungiyoyi na ta'addanci, ana jansu da wani kuɗi wanda ba zai biya musu buƙatarsu balle buƙatar 'yan uwansu ko iyalansu ba. Kamar yadda muke samun labari cewa akwai ƙungiya ta bayyana a yankin Sokoto da Kebbi wanda ake kiransu da Lukurawa. Ana gayyatar matasa, ana ba wa kowa miliyan 1 in ya amince zai bi wannan tawaga ta ainihin 'yan ta'adda da masu ainihin gabatar da tawaye ga ci gaban ƙasa. Babu abin da zai taimaka ko yake taimakawa wajen cimma irin wannan buri sai lalacewan jagoranci da zalunci da ake yi a cikin ƙasa da tsananin talauci da yunwa da al'umma ta samu kanta a ciki da kuma rashin sanin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya kamata duk wanda zai karɓi irin wannan aiki ya sani cewa in ma da jin daɗi a ciki, jin daɗi ne na ɗan kaɗan. Kuma ƙungiya irin waɗannan ƙungiyoyi, ƙungiya ce wacce in ka shiga ba fita. Duk ƙungiya da ka sani irin wannan, ko an ƙi ko an so, ƙungiya ce ta asiri. Idan ka shiga ba za ka fita ba. Hukuncin fita a cikin irin wannan ƙungiyoyi shine kisa. Duk wanda ya shiga ya yi ƙoƙarin fita a cikin, hukuncin da za a masa shine a raba shi da rayuwarsa. To menene amfanin ka siyar da rayuwarka akan miliyan 1? Idan ka shiga ka je ka ga abin da kake so ka yi ya saba da tunaninka, haka za ka haƙura ka canja da tunaninka ka ci gaba da yin wancan abin da suka ɗaura ka aka yi. Domin in ka ƙi, hukuncinka na ƙarshe shine za a kashe ka. To kaga idan ya zamanto iyaye ba sa ɗaure 'ya'yansu akan turba na gari, ba sa duba hanyar da za su ɗaure 'ya'yansu kafin shekarun girma ya cin masu, suka bar 'ya'yan sakaka, suka bar su kara zube, to dukkan wani abu da za a kawo musu don a raba su da addininsu, a raba su da imaninsu, a raba su da al'adarsu, a raba su da zaman lafiyar ƙasarsu, to za su karɓi wannan abin hannu biyu. Ba dalili da mutum mai hankali, mutum mai ilimi, mutum mai tarbiyya za a bashi naira miliyan 1, ya san manufar miliyan 1n nan shine ya hana garin da uwarsa da ubansa da ƙannansa da ƙannan ubansa da ƙannan uwarsa da sauran 'yan uwansa da al'ummarsa musulmi da yake rayuwa a cikinsu. Manufar wannan miliyan 1n shine ya hana su zaman lafiya, ya jefa kowa cikin tashin hankali, kuma ya karɓi wannan kuɗin. Idan ba dabba ba, idan ba mara tunani ba, wanda zai karɓi irin wannan tayi na shaidanci da makomar irin wannan tayi shine a jefa al'umma a cikin tashin hankali ba. Saboda haka iyaye, mu sa ido mu ga ina 'ya'yanmu suke zuwa, me suke yi in sun je, da suwa suke mu'amala. Ɓangare na biyu shine gwamnatoci wajibi ne su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, su sani abin da ake faɗa musu na kullum kullum cewa Allah zai tambaye su dangane da amana da aka ba su ta al'umma.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi ingantacce yake cewa duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jagorantar da shi wata al'umma, sai ya mutu ranar da yake mutuwa wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai ha'intar al'ummar da yake jagoranta, face Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da shi wuta. Aikin shugabanninmu yana nuna, yana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake kira lisanul hal, ba su yadda cewa za su mutu ba, inda sun yadda za su mutu wasu abubuwan ba za su yi ba. Mutum da kansa zai ce a zaɓe shi. Yanzu in ka je misali jagororinmu, wakilanmu na Katagum, ka je asibitin General Hospital, asibitin Alƙwara, ka je ka gani halin da mutane suke ciki. Leda da za a sa jini a ciki babu. Majinyaci yana kwance a gadon asibiti, ana masa treatment na malaria, saurayen da suke cizonsa a asibiti sun ninka saurayen da suke cizonsa a gidansu. Kuma muna da wakilai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ɗaura masa amanar wata al'umma sannan yake ha'intar wannan al'ummar, ya sani zai gamu da fushin Allah Maɗaukakin sarki. Sakaci da halin ko in kula da halin rashin damuwa da rashin fatan barin baya mai kyau shi ya jefa jagororinmu wajen jefa al'ummarmu cikin irin wannan hali da ake ciki. Ƙasa ce da Allah ya arzuta ta da kuɗi da arziki kala-kala, wacce ƙasashen da ba su da kaso 1 cikin 100n arzikin da ake da su a ƙasar nan sun rayu, suna rayuwa rayuwa mai daɗi cikin kwanciyar hankali da lumana. Amma mu mun haɗu da dabbobi a cikin riga na 'yan adam, sun mai da kuɗin al'umma ya zama ganima. Mutum zai ɗebi abin da bai sanya zai yi da su ba, zai ɗebi abin da waɗanda ya kai wasu ajiye masa suna kallon ba wanda zai ɗebi irin wannan kuɗin sai mahaukaci. Amma yana farin ciki, yana ƙafafa. Mutum ya ɗan majalisar tarayya ko sanata, in an gaya maka abin da ya mallaka sai ka yi mamaki. Kuma lokacin da ya tafi gurin nan ba shi da wannan kuɗin, kuɗin nan ba gadon su yayi ba, kuɗi ne da ake ɗauka a baku ku zo ku yi mutane aiki ku danne. In an tashi duk wata za a ce ga kuɗin aikin al'umma, ga albashinku. Wani haka ƙa'ida take. Amma mutum sai ya haɗe gaba ɗaya da albashin da kuɗin al'ummar ya danne. A baka tirelar shinkafa 20 ka zo ka raba wa mutane ka danne, ka ƙi ba su, ka sayar ka sa kuɗin aljihunka. Kun cinye naman mutane, kun shanye jininsu. Akwai shanye jinin da ya wuce a baka abincin mutane ka hana su, kuma ka san suna jin yunwa? Kai da ya kamata ka ɗauka kuɗinka ka siya ka ba su, an baka kuɗinsu kuma ka cinye nasu. To Allah Maɗaukakin sarki yana gani, kuma irin waɗannan ayyuka da ake na zalunci su ne suka sabbaba al'ummarmu ta rasa manufa, suka sabbaba tunanin matasanmu ya lalace, suka sabbaba ainihin tsofaffin cikinmu suka kamu da jinyoyi da rashin lafiyan da ba su da magani, ya zamanto sanadiyar da ƙasar gaba ɗaya ta rikice, aka rasa ina za a sa gaba. Kuma idan ba a dawo an gyara ba, haka al'ummar za ta ci gaba da tafiya, ta ci gaba da tafiya cikin ruɗu, cikin damuwa, ba tare da an samu mafita ba. Kawai dai abin da ya fi ciwo shine duk yadda aka je aka dawo, talaka mai ƙaramin ƙarfi a kansa abin yake ƙarewa. Amma dai in ba su gyara ba, abin yana nan su ma wutar daji ce, sai ya cin masu, kuma sai ya raba su da wannan mulki da suke yi suna ganin suna jin daɗi.